Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Masoya masu sauraro, yau ma ga mu ɗauke da ci gaban labarinku na Sabon Salo kashi na 13, wanda kuma shi zai zama mana kashi na ƙarshe a cikin wannan labarin. Sai ku biyo mu domin jin yadda za ta kaya. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Kasa jurewa ya sanya hannu ya saƙalo hannunta cikin nasa, ya sa yatsanta tsakiyar hannunta ya fara murzawa a hankali, yana jin yadda ta fara sauke ajiyar zuciya a hankali, ya ringa hillatarta har ya janyo ta ta kwanto da kanta a kafaɗarsa. Ta sanya hannunta ta saƙale ƙugunsa tana ci gaba da kukanta a hankali cikin wani yanayi na azaba a cikin jikinsa wani shock yake ji. A dukkan gabansa a hankali ya furzar da iska. Ya ɗago fuskarta ya ɗage mata niƙaf ɗin, ya sauke ajiyar zuciya tare da dasa bakinsa ya fara lashe hawayen wasu suna gangarowa a hankali ya ce mata, "Na ɗauka lokacin kuka ya wuce son, don Allah ki bari mijinki patient ne, kar ki ƙarasa ni, zuciyata zafi take da kukan nan naki." Wannan ne dalilin da ya sanya ta haɗiye kukan nata suka isa airport babu ɓata lokaci jirgi ya lula sararin samaniya tana lafa a jikinsa. Daga ƙarshe ma saboda kukan da ta yi ya sanya mata ciwon kai, bacci ta yi a jikinsa ba ta san me ke tafiya ba. Sai da ta ji ana tsotsar lip ɗinta, ta sani tashinta yake sanyi, ta buɗe idonta ya sakar mata murmushi ya ce, "Mun zo sai masauki." Suna isa masauki ta ga sabon salon iskanci, fir ya bar ta ma ta yi wanka yaƙi, wai sai dai su yi tare, ita kam tun da take bata taɓa jin kunya halitta irin yadda Allah ya jarabce ta da kunyar Hisham a yau ba. Shi kuwa ta lura ta ɓara ya ƙaro kwas kwata-kwata ya ƙi barta, da ƙyar suka gama wankan lafiya suka yi sallah ya fito ya nema musu abin da za su ci kasancewar dare ya fara nisa. Bai jima ba ya dawo ya ishe ta har ta shirya ta kwanta, ya tsaya a kanta tare da haske ta da fitila, ta fara ƙiƙƙifta idanunta, ya yi gajeren murmushi ya zauna yana cewa, "Wai bacci, Mina kenan." Ta ji me ya ce ta kuwa ƙara lafiya, ya sa hannu ya janye duvet ɗin da ta rufe da shi ya ce, "Ki tashi ki ci abinci." Miƙa ta ce, "Ni fa ba na jin yunwa, bacci kawai nake son yi." Kallonta ya ce, "Okay kawai." Ya ɗauke kayan ya kai su ma'ajiya, ya dawo ya rage hasken ɗakin ya haura gadon. Cikin baccin da ya fara ɗaukar ta, ta ji ya shige jikinta, gabanta ya faɗi sosai, saboda ta riga ta san ta shiga hannu yau. Ilai kuwa haka ya ringa shigewa jikinta, duk wata tazara da ke tsakaninsu sai da ya haɗe ya tura hannunsa cikin rigarta ya kama ƙasan na shanunta da suka yi mata wani nauyi saboda ruwan da suka tara ga babu mai sha. Yana matsawa kuwa suka amsa, ta yi saurin janye masa hannu saboda zafin da ta ji, ta ja ajiyar zuciya tana shirin magana. Ya jirgito ta gaba ɗaya ya ɗage rigar ya haura samanta yana kallon na shanun da suka yi wani cika yana shafa kansa a hankali. Ta sake tura hannunsa cikin sanyin murya ta ce, "Ciwo suke min daɗin Nu'ayyam." Bai bari ta rufe bakinta ba ya ɗora bakinsa saman nata. Duk wata dama ta ƙorafi ya hana ta. Ya so kafin su taho ya yi mata treatment na breast ɗin sai dai lokaci ya ƙure musu. Sanyawa ya a bakinsa ya fara lasan nipple ɗin kafin ya fara tsotsa ya lumshe idanunsa. Yana ci gaba da shan yana ƙara narkewa a jikinta. Duk wani kuzarin ƙwatar kai ya hana ta, bai ja wasan da nisa ba domin dukkansu a mugun buƙace suke. Ai kuwa ta raina kanta da ya zo shigarta kuka sosai ta ringa masa da magiyar ya yi a hankali ko ya keta ta. Shi kam ya kai ƙarshe bai fahimci komai ba, burinsa kawai ya ji shi a ƙololuwar daɗinsa. Gashi hanyar na neman gagara buɗuwa. Ya cika da mamakin wannan lamari, yaya zai bar hanyarsa daidai shigarsa ya dawo kuma ya ji ta a kulle? To daɗewa ne ba a yi ba ya jawo hakan kome. A wannan dare komai yakan kama, Mina ta gane ta komo hannu, Hisham bacci ko ƙwaya bai bar su sun yi ba. Kwana suka yi suna abu ɗaya tun tana masa magiya har ta sadu da ta ƙyale shi ya samu ya kurɗa ya shiga. Kunya matuƙa ya bata yadda yake nishi yana ihun daɗi yana wani rirriƙe ta. A wannan dare ta ga Idi ido biyu domin kuwa tun tana tunanin za su yi bacci har ta haƙura. Ta sallama to har asuba suna abu ɗaya. Da ƙyar ta samu ganin yadda ta galabaita ya bar ta da kansa ya yi mata wanka suka yi sallah tana rawar sanyi sosai saboda ta galabaita ta ji a jikinta. Nan da nan zazzaɓi ya rufe ta, shi kuwa sai wani nan nan da ita yake yana daddaurewa domin ko yanzu ji yake kamar sai ya ƙara zai samu nutsuwa.
Amma yadda ya ga tana rawar sanyi, bai son shiga haƙƙinta, dole ya ƙyale ta suka yi bacci. Wajen 10 na safe ya tashi ya fita, tana naɗa har yanzu rawar sanyi take. Ya san bai wuce cikar da nonon ta yi ne ya sa mata zazzaɓin ba. Duk da ya rage mata ruwan, bai san ma san da ya ringa zuƙewa ba saboda ya jarabtu da ita. Sai bayan ya kammala cinye ta ne ya gane ashe abincin 'ya'yansa yake shanyewa. Shafa kansa yana murmushi, shi ya sa shi ko yunwa bai tashi ya ji yana ji ba. Wani famasi ya isa ya siyo mata magungunan da zai yi mata amfani da su. Ya dawo bayan ya nemo mata abin da za ta ci. Shi kan bai jin yunwa sai ta jikinta, lallaɓa ta yi ta samu ta sha tea, ta sha magani, sannan ta kuma kwanciya. Shi kuma ya fita domin dama akwai abin da ya zo yi. Bai dawo ba sai yammaci sosai, lokacin ta ji ƙarfin jikinta. Ta yi wanka, ta gasa kanta sosai. Ta shirya cikin doguwar riga domin ba ƙaramar wuya ta ci a wajen Hisham jiya ba. Zama ta yi bisa kujera tana kallo, ta ji ya buɗe ƙofa ya shigo. Ta ɗago ta kalle shi ta kawar da kai. Murmushi ya yi tun da ya san dama fushi take da shi. Ya zauna a ƙasa ya ce, "Don Allah a huce haka, ranki shi daɗe." Tashi ta za ta bar masa gurin, ya cafko ta ta faɗa jikinsa ya ce, "Fushin har ya yi tsanani haka, jarumata? Please, me laifina ne?" Hawaye ne ya zubo mata, ya sa harshensa ya lashe ya ce, "Don Allah ki faɗa min, Allah zan kiyaye." Cikin shagwaɓa ta ce, "Jiya ina ta roƙonka ka ƙyale ni, na gaji, kai min banza, sai da ka galabaitar da ni, har yanzu zazzaɓi nake ji a jikina." Kawar da kansa ya ce, "Ayya, sannu kin ji, wallahi ban fahimtar komai a wannan lokacin. Ke ɗin ce daɗin ki haukata mutum yake. Kin ga mu je, na ji, daga yanzu in nayi ba zan ƙara ba, sai kin huta zuwa anjima." Ture shi ta ce, "Tab, ni za ka yi wa wayo? A'a, ni dai gaskiya ka bar ni." Cak ya ɗaga ta ce, "Allah ‘yar matata, kin ganki fa gabaki ɗaya sai daɗin masifa. Ni fa sai na ci ko babu yawa." Zamewa ta da ya shiga wanka ta koma falo, ya fito ɗaure da tawul, so yake ya kwamushe ta, amma ya fahimci a tsorace take da shi. Dole ya ƙyale ta, suka zauna suna kallo, yana ba ta labarin irin halin da ya shiga lokacin da aka neme ta aka rasa, tana yi masa dariya. Tambayarsa ta direbansa da ya zo ɗaukar ta, ya kwantar da kansa a kafaɗar ta ya ce, a hanya aka tsince shi cikin halin baccin fitar hayyaci, aka kai shi asibiti aka yi treating ɗin shi. Bayan ya samu kansa ne yake ba da labarin yadda aka yi aka karɓe motar a hannunsa. Tun lokacin ake bincike, sai cikin satin nan aka gama. Sol, wannan ɗan uwan naki ya wahalar da ni, ban san ta yadda zan fara tursasa zuciyata ta yafe masa ba. Bata ce masa komai ba, ta ci gaba da shafa jikinsa, suka fara sarrafa juna da duk wata hanya da suka san za su gamsar da juna. Sosai ta yi ƙoƙari wajen jurewa nacin Hisham har ya samu yadda yake so. Suka yi sallan magariba suka fita tare, sai dare suka dawo sosai. Haka rayuwa ta kasance a Saudi gwanin daɗi ƙwarai, an mori amarci, jiki ya karɓi saƙon ɗan uwansa. Hisham gabaki ɗaya ya goge wa Mina duk wata hadda tata, nacinsa da yawan jarabarsa ya sa ba ta yarda ta rayu babu magungunan da za su taimaka mata wajen ɗauke larurar mijinta. Cikin watanninsu na ƙarshe ne ta samu canjin yanayin jiki, yawan kasala, zazzaɓin dare da rashin iya cin abinci. Tun suna ɗaukar gajiyar aikin hajji ce har dai ta fara dasa mata ayar tambaya, duk da bata bawa inda ya kai hankalinsa muhimmanci ba. Haka suka ɗauki hanyar Kanada, suna zuwa kuwa ta narke da rashin lafiya da gaske, ai kuwa ya ɗauke ta ya kai ta asibiti. Aka duba ta, ya yi matuƙar farin ciki da hasashensa ya zama gaskiya. Shigar ciki gare ta watanni 2. Ai kuwa tun daga ranar ya hana ta komai, komai shi yake yi mata. Har cikinta ya kai watannin haihuwa, ta so komawa gida ta haihu, amma fir ya ƙi, dole ta haƙura. A ranar wata Laraba kuwa da dare ciwon naƙuda ya tashi. Suka tafi asibiti, abu kamar wasa ciwo ya zo kamar za ta haihu sai ya koma, sake duba ta aka yi, haihuwa ce amma ba za ta iya da kanta ba, saboda aikin da aka yi mata na wancan karan ya ja mata damuwa a hanyar fitar bebin. Dole haka Hisham ya sa hannu bayan ya sanar da iyayensa abin da yake faruwa, aka yi mata aiki, aka ciro musu bebin su Rukayya, masha Allah kyakkyawa da ita. Gwaggo ce ta taho domin kula da mai jego. Gwaggo ta ji daɗin yadda ta tadda su suna rayuwa cike da kulawa da ƙaunar juna. Sosai Mina ta ji daɗin yadda Gwaggo ta ba ta labarin Jamal ya zo har gida ya nemi yafiyarsu. Kuma ya roƙe ta ta je ta dawo masa da Maryam. Yanzu haka bayan ta dawo ma ya ƙara aure, matansa biyu, ɗaya tana Abuja tare da shi, Maryam kuma tana Kano tare da 'ya'yanta. Weekend yake zuwar mata.
Yadda Gwaggo take ba ta labarin yadda ya yi nadama ya rusuna, ta ce a tasowar nan tata ma shi ne ya matsa wai bai kamata a barta ita kaɗai ba, har da tsarabar sarƙarsa ta gwal ya bayar ya ce a kawo mata. Kwana 2 suna zaune da Gwaggo, ya kira wayar Gwaggo ta ɗaga, suka gaisa, ya ce mata ina Mina. Ta miƙa Mina suka gaisa, yadda yake mata magana kamar komai bai taɓa shiga tsakaninsu ba. Tare da tambayar ta lafiyar Hisham. Ta yi mamaki sosai, baƙar zuciyar Jamal shine ya rusuna haka. Lallai duniya ba ƙanwar uwa ba ce. Gwaggo ba ta koma Najeriya ba sai da Mina ta yi 40 sosai. Gwaggo ta yi mata 'yan gyare-gyare da ke sana'ar ta ce harkar magunguna, saboda a zaman da ta yi ta fahimci irin mijin da Mina take aure. Da ƙyar ya iya haƙura ta yi 40 ɗin shi ma saboda aikin da ke jikinta ne. Ba don haka ba da tuni yadda ya san jini ya tsaya ɗin nan tsab zai iya haike mata, to aikin da aka yi mata a mahaifarta ne ya sa shi dole ya haƙura. Duk da haka cikin dare za ta ji wayar Mina tana ringin, wani lokacin kuma ita zai kira ya ce ta tura masa Mina, haka za ta je ta yi masa 'yan dabaru sannan ta dawo. Ai kuwa tana yin 40 ya lallaɓa ya sa ta a kwana suka ɗora daga inda suka tsaya. Sati guda da yin 40 ɗin nasu, dole ba don ransa ya so ba ya shirya musu tafiya Najeriya, har shi suka tafi Abuja. Suka sauka suka kwana ɗaya sannan suka wuce Kano, murna gurin Adda da Abba na ganin ɗiyar tasu da sabuwar jikarsu, abun ba a cewa komai. Gaba ɗaya tafiyar ta sati 2 ce, don haka sati ɗaya ta yi a Kano ta koma Abuja suka yi sati ɗaya. A nan take samun labarin ibtila'in da ya faɗa wa Mabaruka da Fisa da Zi. Wai an same su da laifin satar jarirai a asibitin da suka gina da kuma kasuwancin ɓangarorin jikin ɗan adam. Wai suna cirewa daga jikin feshen mara galihu suna siyarwa manyan mutane, wasu a sawa wasu mutanen su tashi, su kuma waɗanda aka cirewa ko oho, wasu kuma a yi tsafi da su. Ai kuwa hukumar kare haƙƙin ɗan adam da kuma gwamnatin Najeriya suka yi ram da su, yanzu haka suna kurkuku a garkame. Ita kan bata ji tausayinsu ba domin su ne ummul aba'isin jefa su a masifa. Hatta Jamal su ne suka ringa tunzura shi ya yi duk abin da ya yi, musamman Mabaruka da take matsafiya, idan ta sarƙafi mutum yadda take so haka zai yi. Hisham ne kawai ya fi ƙarfinta, shi kuma ta nemi nakasa shi ta hanyar mai da shi hoto. Yau gashi kowa ya girbi abin da ya shuka. Haka suka ɗunguma suka koma Kanada, shekarunsu 3 ta kuma haifar ɗa namiji, sai auta Ikilima wato takwaran Mamma. Sun zo hutu suka tarar ana rugunsumin amaryar Jamal da ya mutu a kanta, ya kama ta a gidansa da kwarto. Sai daga baya ne aka samu labarin ashe yaran da ta haifa masa biyu ma duk ba nasa ba ne, na kwartanta ne, da duk sanda Jamal ya yi tafiya yake tarewa a gidansa yana yi wa shukarsa ban ruwa. Ai kuwa an ga hauka, domin ita kanta Salma da ƙyar ta kuɓuta daga hannunsa, domin neman kashe ta yi ana ƙwace ta kuwa ya yi mata saki uku. Bayan nan aka yi gwajin DNA, aka gabatar da yaro ɗaya nasa ne, ɗaya ba nasa ba. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bani ikon farawa lafiya kuma ya nufe ni da gamawa lafiya. Ina roƙonsa ya sa saƙon da ake son isarwa ya isa. Tabbas mun yarda babu mai yi sai Allah, kuma babu mai badawa sai shi, kazalika babu mai hanawa sai shi. Kuma so ba shi ne samu ba, sannan a rayuwa ta zahiri rabo na wanda ba a so ne in dai ya riƙe Allah, domin kuwa Subhanahu wa ta'ala ya ce, duk wanda ya riƙe ni na isar masa. To mu ma Allah ka isar mana kamar yadda ka isar wa Hisham ko mafi. Allah ka raba mu da son kai da son zuciya irin na Jamal, kuma Allah ka tsare mu da sharrin ƙawaye cikin rayuwarmu. Allah kada ka sa su yi nasara a kanmu kamar yadda suka yi a kan Mina. Sannan ka ba mu haƙurin rungumar ƙaddararmu. Amin summa amin. Wannan saƙon Fauziya Tasi'u Umar ne. Kada dai ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar nan, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro, sai mun haɗu a sabon littafinmu a nan gaba.